Wannan shine bidiyon da ƙasar mamaya ta fito ta tabbatar wa duniya cewa idan mutanen nan sun kai 10,000 ko 100,000, to ba za ta taɓa barin su su wuce su shiga cikin Gaza ba. Inda ta fito ta tabbatar da cewa ta kama wata 'yar ƙungiyar Hamas, wato 'yan ƙungiyar dakarunmu na musulunci, wanda sun zo ne domin su taimaka dakarunmu na musulunci wajen lokacin da jiragen suka lokacin da ƙasar mamaya ta yi ƙoƙarin zagaye jirgin su, wai ta jefa wayanta a cikin ruwa. Me yasa ta jefa wayanta a cikin ruwa? Saboda haka tana da alaƙa da Hamas. Kuma suka ce gabaki ɗaya wanda suka zo ma suna da alaƙa da Hamas wajen bincikar wayarsu, wajen kuma gano inda suke da kuma maganganunsu. Wanda a yanzu maganar da yake zuwa mana, duk wanda aka kama za a kama shi, kuma za a ƙwace wayarsa, za a je a yi bincike a kansa. Inda ƙasar mamaya suka fito suka tabbatar wa duniya cewa idan duniya za ta taru a kansu, idan za a yaƙe su, to ba su bari su wuce su tafi Gaza ba. Inda a yanzu haka sun ce suna nan suna kwarara bincike wajen binciko irin wannan matar da ta tsorata, wanda ita kuma aka fito aka tambaye ta, ta ce ita tsorata ta yi, shi yasa ta jefa wayanta a cikin ruwa, amma ba wani abun bane, ba ta da komai a ciki, ta tsorata ne kawai ta jefa wayanta a cikin ruwa. Kuma idan ba su yadda ba, su shiga ƙasan ruwan su je su ɗauko wayanta. Saboda haka ita ba za ta bada wayanta ba, kuma ba za ta bari a bincike wayanta ba, saboda kuma babu komai a wayanta, kawai dai ta tsorata ne ta jefa. A inda suka fito suka tabbatar da cewa wai duk wayoyin da suka duba suna ganin irin yadda dakarunmu suke kashe 'yan uwansu, suke kai hare-hare, saboda haka suna da alaka da su. Saboda haka sai ma sun yi bincike a kansu kuma sun yanke musu a shari'a. A lokacin da duniya take ihu akan cewa su basu su wuce, ko kuma za su yaƙe su, ko kuma za a san wani abin da dai za a yi mata idan bata bari ba, ita kuma sai ƙara danno sojoji take da jiragen yaƙi wajen dafa bayan Allah nan. Saboda haka a sa su a cikin addu'a, Allah tsare su, Allah kare su. Ƙasar mamaya ta kawo hujja da wannan bidiyon.